Har tsawon wane lokaci za mu tsaya a wannan yanayin, mama? Gaskiya na gaji da wannan rayuwar. A shekarun nan nawa kamata a ce na yi aure ina da yara.
Har ka yi girman da ka fara tunanin aure?
Idan har tabbas zan nemo aikin da zan yi domin na samu abinci, to kuwa ta fi wannan rayuwar ta sata da nake yi.
To kai me ka sani in ban da sata? Ko so kake ka kunyatar da mahaifinka?
Mama, a sata babu wata ƙwarewa gaba ɗayanta. Ni ba zan wani zauna a nan ba.
Eh, ai sai ka je ka zauna a wajen Haruna Ar-Rashid. Ka iya komai amma ai ban da sata. A ita ɗin ma kai banza ne. Baka sato abin da zai ishe ka da yunwar cikinka, kana ɓata wa ɓarayi suna.
Saboda ni ba ɗaya daga cikinsu ba ne ba. Gaba ɗaya. Zama maraya ba shi yake nufin ka zama ɓarawo ba. Wataƙila ko da ni ne niyyar wannan satar, to fushin Allah da kuma hana rayuwa ta sukuni ba zai bari na yi komai a wannan rayuwar ba.
Shi yasa babu abin da ka ajiye sai shashancin banza. Sai wani ƙunsa min baƙin cikinka kake. Bar wajen nan da wani ƙaton kanka da ƙaton cikinka.
Tabbas za ki gani cewa ina da matuƙar amfani sama da yadda kika faɗa, Ummu Faraj.
Farat! Farat! Farat!